Mijin Buzuwa kashi na 32. Tun fitowa na ga kallon matan buzayen nan da suke nan a wurin, haka zalika na wuce ta gefen su. Abubuwa dai ga su nan kam. Godiyan da yake mini a tsakanin jiya da yau ne yasa na kasa fahimtar halin nan da zan iya saka shi a ciki mutanen nan. Mai sauƙin kai ko akasin haka. To duba da yanayin labarin Mijin Buzuwa da yadda yake a hargitse, a kwamutse, a cakuɗe duka. Na kasa gane kan labarin nan. Kawai a duk yadda ya zo muku sai ku yi haƙuri da shi. Labarin Mijin Buzuwa ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, wadda Anti Dahara da mutanenta suka ɗauki nauyin kawo muku shi, yayin da ne kuma ɗan Hamza na karanto muku shi. Ya dubi Nafisa ya ce, mu je mu ci abincin tukun kafin mu fara abin da za mu yi a nan, zai fi sauƙi kafin mu je ga abin da za mu yi. Kallonta na ɗanyi da gefen ido, na ɗauka za ta ce wani abu, sai na ga ta riga shi miƙewa ba tare da ta yi magana fa ta nufi wurin dining table ɗin. Tana isa ta buɗe kulolin tana taɓe baki har ta gama ta jawo kujera ta zauna. Ya zo ya ja da ya zauna kusa da ita. Na ba su wuri suna zaune, na ƙariso gurin na ja wanda yake ɗaya gefen nema na zauna, muka saka shi a tsakiya. Kallo na na ga ta yi kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru ta fara zuba abinci a plate ɗin da ke gabanta. Ganin hakan ne yasa na miƙe na ɗauki kulan na jawo plate ɗin gaban shi na fara zuba mishi, sai da na sika kusa rabin plate ɗin sannan na ce, a ƙara maka ko ya isa haka mai gida? Ya ce is okay, nan ma ya isa. Na zuba nawa kaɗan a plate na ce to shikenan, don kada ma su ci banza, hakan ya sa na zuba da yawa ko ba zan cinye ba. Tunanin da na yi kenan, na sa mata nata, na ƙarisa na gama komai na ce bismillah. Sai cin abinci yake haɗe da limshe idanu, ban san ko haka yake ba. Haushi ne ya kama ta, ta ture plate ɗin da ƙarfi ta ja tsaki. Ya dube ta yace, ya aka yi ne, ba za ki ci abincin ba ne? Ya mutsa fuska ta yi haɗi da faɗin, tun farko ƙamshin abincin bai min ba, gashi babu daɗin ɗanɗano a baki. Ya kai loma bakin shi zai yi magana, na riga shi faɗin, sauƙin abin ma dai wadda na girka don shi ɗin ya ji daɗi da kuma ɗanɗanon abincin. To menene don wani ya kushe? Ya mishi daɗi dole kuwa, kamar yadda aka yi don shi ɗin ya kwasa hakan ɗin. To gashi kuwa a kwashe-kwashe ya kawo wadda ko girkin ma bata iya ba. To ko ba komai dai ni na yi mara ɗanɗano. Murmushi na sai da na kai lomar da ke bakina ni ɗin ma, inda na ce kai kai kai. To kin dai gani da idanunki, ko ma menene, ai ba abin da zan ce. Gashi kuwa ana ta aikawa ciki. Kin taɓa ganin inda aka ce gabjejin ƙato an mishi auren dole ne? Kuma namijin ma ya kalli macen a ce wai ita ma dole? Kai abin da mamaki. Enough, ya isa haka. Daga nan ban ƙara komai ba, na ci gaba da cin abinci na, saboda jin hayaniyar na son yayi yawa ne ya katse. Shiru ne ban ƙara magana ba, tana kallon sama ina kallon ta, sai abin da ta manta a gurin faɗin baƙar magana, domin na yi niyya na tanka mata, amma saboda alkawari da kuma niyya da na ɗauka na biyayya ga iyayena da kuma wadda nake zaune a gidan ɗin don shi, hakan ya sa tun da ya magana ban ƙara amsawa ba. Tana kallo na kamar za ta sheƙe ni. Bayan mun gama na tattara komai a basket. Ya gama ne miƙe ya dawo kan kujera, ta zo ta zauna kusa da shi har da jikinsu na gogan na juna a kan tirisita ɗin nan kuwa. Na gama haɗa kayan nan ni ma na dawo inda suke zaune. Na zauna kusa da shi, ni ɗin ma na kwanta jikin shi. Nafisa kuwa irin matan nan ne da ba su iya ɓoye kishin su sai sun fitar a fili an gane. Nan kuwa na fahimci hakan ɗin, hakan ya sa ni ma na ce to ai mijina ne. Gyaran murya ya soma magana da Nafisa, ga ƙanwarki nan na kawo miki ita nan gidan, za ku yi haƙurin zama da juna, ki yi haƙuri tun da ke ce babba, ku zauna lafiya. Ban san tare shi ta yi da faɗin, ƙanwata ko kishiyata? Ka ce kishiyata shine gaskiyar magana. ‘Yan uwanka sun auro maka ita saboda kawai a zo a ci mini mutunci muna zaman lafiya, wanda kuma su ne ba su so su ganni a cikin kwanciyar hankali. Ni kuma babu wannan. Ko da gomanta za ka ɗauko ba za su taɓa damuna ba bare su girgize ni. Murmushi ya yi ta kiran shi ya ce, to mu dai mu bi wannan a sannu, domin kuwa abin da sai a hankali. Allah sarki. Ya juya gefe na ya ce, Khadija, wannan ita ce ‘yar uwan zaman ki Nafisa, da fatan za ki mata biyayya matsayin ki na wacce take sama da ke a gidan nan. Akwai masu aiki wadda duk kika gani a gidan nan da sunan aiki yake zaune, don haka dukkan su ‘yan aiki ne.
Babu abin da za ki yi a gidan nan, hatta gyaran ɗakin ki idan bakin so ba, ba za ki ba, duk masu aiki ne, duk yawan sunna. Akwai masu girka abinci, akwai masu shara, akwai masu komai, akwai masu wanki. Zan saka a haɗa miki waya da duk abin da kike buƙata, sai dai ki kira kawai su zo, saboda buƙatunki da kuma buƙatun matana na ajiye su a gida. Ko in kin yi baƙi da duk wasu ma abubuwa dai da kike buƙata za a yi. Zai ci gaba da magana ta ce, haba Samad, wai ya kake so ka yi maganan da ba shi ba ne? Kana nufin ‘yan uwana ne ‘yan aiki? Ko kuma me kake nufi? Ya ce, ‘yan uwanki ba a matsayin ma'aikata suke a gidan nan ba? Zan ɗauko ‘yan aiki kika ce da kanki za ki kawo masu aiki, kin ɗauko su duk watan duniya albashi mai matuƙar yawa nake biyan su. Aikin me suke mini? To dole su yi aiki a gidan yanzu. Duban shi ta yi da mamaki kamar za ta yi magana, ya riga ta da faɗin, kina nufin duk wannan taron banzan da suke zaune ƙatti a gidan nan nawa suna cinye min abinci a banza ne? To ba ku isa ba, daga kai har ita ba za ku yi min wannan cifin ba. Babu wacce za a yi ma aiki a gidan nan, aure ta zo yi, aikinta da kanta za ta yi tun da bauta ne aure. Ba zai yiwu ‘yan uwana su yi aiki ba. Murmushi ya yi wadda bai kai zuci bai ce, ashe idan kuwa haka ne ba za su yi wa matana aiki ba, to ban ga amfanin zaman su a gidana ba, dole a tattara tarkacen nan su bar min gidana. Ya ci gaba da magana tare da cewar, sai kuma zancen kwana, idan Khadija ta gama satinta kamar yadda addini ya tanada tsakanin miji da mata, to shikenan sai a dawo ɗakin haka. To don haka za a raba kwana a tsakaninku. Ya zai kasance? Ni a iya sani na ba na buƙatar wani abin da ba shi ba, don kar in shiga haƙƙin wani, sai ku yanke da kanku. Ina sauraron ku. Ɗakin ya yi shiru, wani gurin take kallo daban, da alama hankalinta ba a nan wurin yake ba, ta lula duniyan tunani. Ce, ku nake saurare fa, dare na yi, ina so na kwanta saboda na gaji da yawa, ga hidimar bikin nan har yanzu bai bar jikina ba. A lokacin ne ta kalle shi ta ce, kana nufin har kwana 7 za ka yi a wurinta ko kuma me? Haka addini ya ƙidaya, kuma tunda ba bazaura ba ce dole za a yi. Miƙewa tsaye ta yi ta ce, to baka isa ba wallahi. Nuna shi da ɗan yatsa ta yi haɗi da cewa, dukkan kuma kun yi kaɗan. Wani saboda son danne haƙƙi ne zaka ce wai baka son danne haƙƙi shine kake maganan wani kwana 7, to kun yi kaɗan wallahi. Ganin zancen yana nisa a tsakaninmu ne yasa ya yi magana. Na ce, idan fa zancen kwana ne a bar shi kwana biyu, ina ga ai kaman hakan ya fi. Ta juyo da sauri ta ce, wace ce ke da zaki tsara mana yadda za mu kwana a gidan nan? Na buɗe baki zan yi magana ya dakatar da ni, na yi shiru. Ya ce, idan kwana 2 za ku yi ba kwana, idan ba kwana 2 ba kwana nawa kuke so a yi? Wani nauyin baki ta ce mishi kwana ɗaya. Ya ce, ɗayan ya yi miki? Ya yi magana yana kallo na, na ce, yadda kuka tsara duk ɗaya ne a gare ni, ba ni da matsala akan haka. Ya ce, idan ya yi muku za ku iya tafiya, Allah ya kau da shaiɗan tsakani. Muka amsa da amin. Ai kuwa sai dai ban ji ka faɗa mana wani maganan da ya dace a ce mun san da shi ba. Da sauri suka mai da kallon su gare ni lokaci ɗaya dukansu biyu. Ce, me kenan na manta a cikin magana? Ka manta baka faɗa mana lokacin da zaka tafi Kaduna ziyaran uwar gida ba da kuma 'ya'yanka da yake can. Ya kamata mu san da wannan ma, a ware mata lokacin ta ita ma. Daga inda Nafisa take ta watso mini wani kallo, shi kuwa gogon murmushi yayi a ran shi inda ya fara bayyana mini manufarsu. Wato kin fara bayyana min manufar su Hajiya Mama kenan ko? A fili ko cewa ya hakan ma shawara ne mai kyau. Zan riƙa tafiya duk ƙarshen kowane wata in je in duba su in ɗan kwana 2. Ina ga hakan yayi ko? Ba don komai ba ya ce hakan ɗin ce, to hakan ma yayi, Allah ya taimake mu ya ba da sa'a. Yana shirin miƙewa ta riga shi miƙewa ba tare da ta yi magana ba, ta nufi hanyar ɓangaren ta. Rai a ɓace ni ma na yi ɓangare na don barin gurin tunani kala-kala a raina. Allah sarki, wannan kenan.
Na sauko daga sama a hankali, ban samu kowa a ƙasan ba, na wuce ƙofa na inda na shige ɓangare na, na rufe ƙofa na. Abin da ya soma ɗaga wa Nafisa hankali shine zancen ƴan uwanta da aka yi, sai kuma zancen Fati da ta ji a bakina yanzu. Ta ɗauka iskancin nawa iya hakan ne, domin kuwa ta ga abin ya kai har wani mataki na daban. Tun daga wannan lokaci da aka yi magana.
Ni ma ko ban gwada kiran kowa daga cikinsu ba, don haka ni ma ban yarda da ko ɗaya daga cikinsu ba. A lokacin da ya shigo ɗakina, na gama abin da nake, na kwanta cikin bacci ne na je shi a bayana kamar ƙaramin yaro yana karkarwa, alamun ba shi da lafiya. Zubur na miƙe na kunna wutan ɗakin, ina bin shi da kallo yanda idanun shi suke rufe yake ta karkarwa. Baka da lafiya ne? Kai kaɗai ya gyaɗa min alamun eh. Wani irin taimako zan maka? Ki ƙara rufa min wani bargo. Miƙewa na yi na sauka daga gadon, na jawo wani bargo da ke wardrobe na, na rufa mishi haɗi da ya mishi sannu. Na koma gefe na ƙura mishi idanu, ina kallon yadda yake kaɗawa cikin bargo tare da tunanin yau gani ni da AA a gado ɗaya ɗaki ɗaya a matsayin mata da miji. Da na ga tunanin ba zai yi mini ba, na sa na fara yi mishi addu'a daga inda nake zaune. Sai da na karanto mishi addu'a sosai kafin na karanto Ayatul Kursiyu, Falaki da Nasi da Kulhuwa na tofa mishi. A haka na kwanta inda na ga ya samu nutsuwa. Bacci ɓarawo ne ya ɗauke ni. Na koma na yi bacci na ba kaɗan ba. Alam ɗin da na saka ne ya tayar da mu daga baccin ɗin. Ina tashi na gan shi a zaune kamar ba shi ne yake kaɗuwan sanyi ba da daddare. Na kalle shi tare da ƙoƙarin tashi, na ce, ya jikin, da sauƙi? Ya ce mini yana sauka daga gadon. Ya ban ɗaki sai da ya fito ni ma na shiga. Ruwan zafi na watsa wa jikina haɗi da ɗauro alwala, na zo na yi sallah. Ban bi ta kan shi ba, na fara gabatar da nawa sallar, inda muna idarwa ya tashi ya koma kan gado ya kwanta. Ban koma gadon ba, a inda na yi sallah na ci gaba da askar ɗina. Bayan na gama ne na kwanta. Ƙarfe 8 ya farka, lokacin kuma na haɗa mishi abin karyawa, ina jiran shi ya tashi ne ya farka. Yana tashi kuwa ya kai kallon shi ga agogon ɗakin tare da faɗin, "Khadija, me yasa baki tashe ni ba? Zan je ofis ba. Gani na daren jiya baka samu bacci ba, shi yasa na barka kaɗan rintsa kafin na yi mishi wani." Kafin nan kuma ban bashi daman magana ba, na haɗa da, ya jikin naka? Lafiya kaɗai ya ce mini. Ina kwana? Ya lafiya lau. Yana amsa mini yana sauka daga gadon haɗi da cewa, ke to ga abin karyawanka nan fa. Babu damuwa, na gode. Bari in je in watsa ruwa in shirya, zan dawo. Yana faɗan hakan ya fice daga ɗakin ɗin. Ni dai abin da yake bani mamaki a kwanakin da ya a ɗakina, dare na yi ko to ba shi da lafiya. Za mu kwana cikin tashin hankali a wahalce, gari na wayewa zai samu sauƙi kamar ba shi ba. Sai dai ban kawo komai a raina ba, na ɗauka yanayin ciwo ne ya zo mishi a haka. A daddafe muka yi sati guda, kullum dai ba shi da lafiya. Na gaji da gorin da ƙawayen Nafisa suke zuwa su yi ta karanto mini, wai a hakan sun zo suna mini nasiha ne su wuce. Ni dai na ɗauke shi hauka ne kawai. Abinda ke ɗaga wa Nafisa hankali bai wuce kullum tana kasa kunne ta ji faɗa a tsakaninmu ba da ni da mai gidan, sai dai kawai ta ga idan an waye gari shiru mun tashi kamar babu komai, babu abin da ya faru. Idan na kira wai idan ta kira madan ta faɗa mata, sai ta ce, "Nafisa baki da haƙuri, komai a sannu ake bin shi." Madan, ni fa ina gani kamar abin nan baya aiki. Yana kwana da ita fa a fake, sai ta zo kawai ta shigo gidan nan ta buge min miji yadda ya kamata. A nawa ɓangare kuwa, duk da babu wani abin da ya shiga tsakanina da AA, bai taɓa nuna min yana buƙatar wani abu a gurina ba, hakan bai taɓa damuna a raina ba, don kuwa ban kawo wannan a tare da ni ba. Yanzu abin da ya fi damuna shine karatuna da yake cikin raina. Yanda na ga yana nunawa akan hakan ne nima nake nunawa a gidan ɗin. Zai shigo da rana, za mu gaisa min wasar zolaya wanda ya saba, ina mishi tsiwa, na yi masa girki ya ci, yana min godiya. A matsayin zuwa na gidan, yau ne karo na farko da nake son shiga ɗakin mai gidan domin na gyara mishi kamar yadda ya umarce ni na yi mishi kafin ya fita. Ya bani ɗan da a hannuna. Wani sufa na saka wanda mijin ya amine mini a sallan da ya wuce, shine a jikina, inda aka yi min ɗinkin buje da riga, ya min kyau sosai. Na ɗauko wani ɗan gyale na yafa tare da zura takalmina, na fito na rufe ɓangare na saboda ban yarda da kowa ba, ko da wasa bana barin shi in dai zan fita. Sai da na tabbatar da hakan ɗin na nufi gidan, na nufi ɓangaren. Suna zaune a falo, suka bi ni da ido, suka yi ja a kaina ba tare da na yi musu ko magana ba kamar kullum. Ɗakin a hautsine yake, inda na tsaya na ƙarewa ɗakin kallo, sannan na fara takawa cikinsa. Na rasa ta ina ma zan fara aikin. A gadon nake nan kuwa, a gadon na fara yaye zanin gadon na kakkaɓe shi, inda na gama komai. Na yi mamakin yadda wai mutum yake rayuwa a wannan ɗaki a haka. Ban ga takaici ba ma sai da na shige bayin tukunna. Na je na tsaya ina mamakin duk gayan nan nashi a nan yake rayuwa haka a tauye.
Kwal na yi wa banɗakin ɗin tare da wanke gajerun wandunan shi da singiletin shi, na baza su a wannan wuri, na ba su wuri don su bushe. Na dawo na gyara ko ina na ɗakin tare da saka turaren ɗaki, inda na je na gama na naɗo masa kayansa na kai cikin wardrobe na, na jera masa wadda ba su bushe ba ne na baza su a ɗakin ɗin. A lokacin da na dawo ɗakina na gaji, don haka na samu na kwanta don hutawa. Bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Ban tashi ba sai ƙarfe 3 da wani abu. A gaggauce na je na yi alwala, na dawo na yi sallah. Lokacin da ya dawo ya shiga ɓangaren, abin da ya bashi mamaki kenan yanda ya canza lokaci guda. Ƙamshi ne ke tashi, ya kalli ɗakin har ɓangare na shigo mini godiyan canjin da ya gani a ɗakin shi, inda ya same ni a kwance a falo ina karatu sanye da wando da rigan da suka kama jikina. Kallon tsawi ya mini inda idanun shi ya sauko kan ƙirjina kamar menene. Ya kalli fuska na da ya sha kwalliya ce, "Sannu da ƙoƙari. Na samu wurina ya samu gyara ba kaɗan ba, gyaran da ya daɗe bai samu ba sai a wurinki." Bai gama magana ba Nafisa ta faɗo ɗakin tana huci haɗi da zaro ido. "Me ka zo yi a ɗakin wannan? Ka manta sauran lokaci na har yanzu bai fita ba tunda magariba bai yi ba? Ke karfa ki kuskura ki ƙara shigo mata ɗan ɓangaren ta da sunan haukanki na banza na kishiyan nan. Wannan wani irin shashancin banza ne da zaki faɗo wa mutane babu sallama? Ni ce shashasha yau kuma Samat? Ban isa ba, ban isan ce miki shashasha ba. To idan ba shashance ba me kike yi yanzu?" Ya nuna mata kofan ɗaki da hannu haɗe da cewa, "Fita." "Babu inda zan fita, sai dai in ka fito mu tafi tare. Idan ba haka ba sai dai mu ƙarisa lokacin ana." Daga inda nake zaune nan ina kallon su riƙe da littafi na da nake bita a ciki, nace, "Sauƙin abin da yau dai ni nake da miji har zuwa gobewar haka ina tare da miji, sai a kama hanya ko kin ga kenan in kin rage, tunda har zaki iya sakar ma wata mace na wani lokaci ki sakar mata mijinki." Na koma ce, "To wasu kan dai daƙiƙanci ne ke damun su. Wai kina maganan wai me yasa ma baki auri mijinki ba za ki auri mijina ne? Kin zo kin auri mijin wata, watan ma har da ƙari, kuma kika samu da wata ƙarin, sannan wai kina maganan mijinki bayan da wata kika same shi. To ki gyara zancen nan naki, na ga miki bana son iskancin banza. Mijinmu zaki ce dukanmu." Zagin da ta fara jefo min ne haɗi da faɗin sai ta ga bayana a gidan nan ba da jimawa ba. Na ce, "To jahilar banza ta Allah ba taki ba, ni kuma nan da kika ganni nan gani nan bari, ni da AA kuma wallahi takalmin kaza." Ya fice ta bi bayan shi sai zabga a shari'a take yi. Dariya na tuntsire da shi na ce, "Ai kun fi kusa ku ƙarata can, a tare na same ku." Da daddare bayan na gama shirya komai nawa a basket, ina sa wasu kayana English West nawa da suka yi matuƙar kyama ne. Riga da wando ne masu matuƙar bin jiki wanda ke fitar da suran jiki sosai, sai gyalen da na ɗora a kaina na yi rolling ɗin shi. Bayan na gama ne na jera masa abinci, na nufi ɗakinsa domin ganin ko yana ciki mu yi magana, maganan da ya kawo ni wurin shi. A ƙofar ɗakin na tarar a buɗe, na tura da sallama na shiga. A zaune na hango shi inda yana latsa laptop ɗin shi gaba da ke gaban shi yana aiki. Ganin hakan ne yasa na juya zan koma, na je ya ce, "Ya za a yi kuma ki shigo ki koma ke da ɗakin mijinki? Ɗazu fa na jikin cewa Nafisa an jima ke ce da ni." Wani kallo na yi mishi na ce, "Idan ka gama abinci na jiran ka a falo." Ya ce, "Sannu da ƙoƙari matata." Na ɗan tsaya jin ya ƙara ɗagowa ya dube ni ne ce, "Ki zauna mana." Na ce, "Dama ba zama na zo yi ba, na zo ne in tuna maka kan batun karatuna. Yau sati kenan, yana da kyau in koma." Ya ce, "Oho, to ina sane, amma ai na ɗauka hutun aure kike buƙata yanzu, ba wani abin nan ba." Wani kallo na mishi ya ce, "Na ga kamar zaman auren zai fiye miki wannan karatun da kike yin ne ai shi yasa kawai." Ni ba babu wani zaman auren da nake yi, ba zaman aure ba ne, ban yi kama da masu aure ba tunda har yanzu haka ba wani abu tsakanin ango da amarya. Na yi magana tare da ƙoƙarin ƙarisawa haɗi da cewar Monday zan shiga makaranta. Wani kallo ya mini na mamakin jin abin da na faɗa. Na tare shi da saurin cewar, "Kana mamaki ne? Aure, aure, aure fa da ka gani na ɗauka sai wanda ya ji ya gani sannan ya ce yana so. Ai shi ne aure, ba irin nawa da nake zaman biyayya ga iyaye ba." Murmushin ƙarfin hali ya yi sannan ya ce, "Makaranta dai za ki koma idan kin gama hutunki. Za mu je Kaduna a ƙarshen satin nan, za mu je mu gaida su mu dawo.
Idan na yi shawara daga nan kuma zan ga yaushe ya kamata ki koma makarantar ɗin. Shiru na yi tare da tsayuwa ina kallon shi, na juya zan fita, ya rufe laptop ɗin ya tare da faɗin, ina za ki je bayan zan tashi in zo ki bani abincin? Za ki tafi ki bar ni ne? Na ɗauka kin zo kwanan nan, kwanan da kuke faɗa a kai ne. To wannan takaitacce kenan. A gefe guda na labarin namu ko Allah ya sani ban ji daɗin zuwa garin Kaduna da ya shirya mana wadda za mu yi a yanzu ba. Sai dai babu yadda zan yi, domin a halin yanzu a ƙarƙashin dokar wani nake. Wani abin da ya faru wanda ya fara kula da shi shine sabon canjin da ya fara samu daga gare ni, domin ko tun ranar da ya gama yin sati ɗaya a ɗakina a daddafe wannan sati ɗin saboda matsaloli da muke fuskanta ne da shi a cikin wannan kwanaki 7. Shi kanshi bai san dalilin da yasa ya kasa aiwatar da komai a kaina ba, amma ranar da Nafisa ta karɓi girki lafiya ƙalau ya kwana. Babu wannan sanyi da karkarwa da yake yi da nauyin zuciya da mutuwar jiki yake ji, ya koma tamkar mace ba namiji ba idan yana ɗakina. Amma sai dai mai gari na wayewa a ranar da zan karɓi girki tun ƙarfe 7 ya fara jin wannan yanayi na ziyartar shi. Hakan bai sa ya kawo komai a zuciyar shi ba, sai dai abin da ya dame shi a cikin ran shi. A haka ya ƙara wunin wannan ranar a daddafe. A haka ya ci gaba da komai. Zama ya ci gaba da wakana tsakanina da shi, sai dai bai kai ga damuwan hakan da ke faruwa da shi ba. Ni ma ban nuna a fuska na ba, don haka ne ya ɗan rage damun kanshi, domin ni ko kaɗan abin bai dame ni ba, ban kuma ɗauke shi akan wani abu ba. Haka zalika ban ɗauke shi akan a rawan kan da yake wani irin yanayi ba. Take ta wani hura hanci wai ita a dole ga mai miji, haka zai wuni bai shigo ɓangare na ba. Bata san ni mijin ma bai dame ni ba, ina son shi ne a lokacin, wai bana ma son shi ne har wannan lokaci, domin rawan kan da take ko kaɗan bai razana ni ba. Shi ko idan ya ɗan samu ya shigo ɓangare na, ya fara kame-kame irin na mazan da ba su da gaskiya, inda ya samu Yusuf ya dawo daga tafiya akan zancen tun shigowar shi wurin AA ɗin nan yana mishi ba'a, inda ya ga ya koma so silent, wuri ya samu ya zauna ba kaɗan ba tare da ƙare masa kallo, yana tambayan shi me ke faruwa ne, ko sun fara caza maka kai ne, gidan naka ya fara ɗaukan zafi. Murmushin yaƙe ya masa tare da girgiza kanshi yana faɗin, ba wannan ba ne Yusuf, wani bakon al'amari ne yake ziyarta na kusan wanda nake ji a baya idan ina tare da Fati, sai dai a wannan karon akwai bambanci da na baya, domin da zarar na shiga ɗakin Khadija aka ce 7 na yamma na yi, to lallai kan haka zan wuni ba ni da lafiya. Amma da zaran 7 ya yi sai dai in fara shiga cikin wani bakon yanayi na daban kuma. Zan dinga jin jikina yana sakewa, zan koma tamkar mace, ga mugun sanyi da karkarwa da kaɗuwan da nake kwana da shi. Ba zan samu nutsuwa ba sai gari ya waye, wata rana kai in gajarce maka ma, a haka zan wuni a wannan yanayi. Kai kaɗai Yusuf ya iya girgiza mishi yana sauraron bayanin da yake mishi, sai da ya kai ƙarshen maganar shi sannan ya ce, wannan magana kada ya zamo gaskiya. Da sauri AA ya ce, wani magana kenan kake nufi zai tabbata? Ya ce, yanzu ba wannan ba, neman mafita ne a gabanmu, don ba ƙaramin magana ba ne, ba za a yi wasa da shi ba. Khadijan ta fahimci haka ne ko me? Ce ban ɗauka ta fahimta ba, don ka san har yanzu ba wai sakewa muke da juna ba. Za ka iya barin garin nan na wani lokaci tare da Khadija kamar yadda muka yi akan Fati, daga nan kuwa kaga za mu fahimta kenan. Ya girgiza ma Yusuf ɗin kai tare da faɗin, ka san hakan ba zai samu a gare ni ba. Na so sai zuwa next week ko kuma upper week za mu je Kaduna mu gaisa domin su ganta ta ga 'yan uwa. Ya ce ya zama dole, domin kuwa za a bar garin nan mu san abin da zai iya yiwuwa daga can ɗin mu shige neman magani kan wannan matsala, don zai yiwu abin da nake hasashe ba shi ba ne ko shi ɗin ne. Yanzu ba za mu iya gane haka ba, sai kun bar garin nan na wani lokaci za mu san abin yi a kai. Ina kwance a falon ɗakina karatu nake, bacci ne ya ɗauke ni a wannan wurin da ya zo ya same ni, ya ƙara kiɗima. Ya zo dab da inda nake kwance ya mini kallon tsab, yau babu inda bai kalla a jikina ba sai inda yake rufe a cikin rigana. Kallon da ya tsaya yana yi min ne tak, idanun shi ya sauke kan kirjina da suke nan a cike sun taso. Ya tsaya da sauri kamar zai mai da zai taɓa, ya mai da fuskan shi, ya mai da kallon shi zuwa fuskana. Da sauri ya juya zai bar falon, na ji yana motsi, na juya tare da faɗin, ya juyo tare da faɗin, na samu kina bacci, to ki tashi ki shirya za mu shiga Kaduna. Mamaki ne ya kama ni, ba wani shiri ba, na ce wai tafiya da rana tsaka haka? Ba kai Aure ma kai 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 matsala ne, haba dan Allah. Aure wallahi matsala ne. Ban da yadda zan yi ne dai kawai, babu yadda za a yi, dole na bi umarnin shi. Ya tako juyo tare da faɗin, ba wasu kaya za ki ɗauka ba, don bai wuce mu yi kwana 2 ko 3 mu dawo ba, saboda haka kar ki ɗauki kaya da yawa. Kala uku kawai da ya ce na ɗauka, sai wadda na sa a jikina cikon na huɗu. Muka fito, Nafisa ba ta gidan, don haka ko sallama ba mu samu yi da ita ba. Yusuf na gaban motan da za mu shiga yana jiran fitowar mu. Cikin ɓacin rai nake, fuska na babu walwala tare da ni, gaishe shi kawai ne na shige mota. Tunda muka fara tafiya su kaɗai suke hiran su, hankali na na kan wayan da nake duba daga tafiyan da muke yi ne. Ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba muka shiga Kaduna. A lokacin magariba ya gabato, muka shige layin daidai gate ɗin gidan ya Amina. Ko kallon wurin ba su yi ba, muka nausa cikin unguwarsu kai tsaye. Babu abin da ke raina sai irin tarban da zan samu gun Fati, ga nauyi da kuma kunyanta da nake ji a raina da yadda za a yi na haɗa ido da ita matsayin kishiyarta a yanzu. A hankali na furta, "Ku sauke ni gidan ya Amina, zan sauka a nan," na ce da su. Ko kallo na babu wadda ya daga cikinsu. Yusuf ne ya karye kwanan gidan ɗin ya ce mini, "Yanzu ai ƙanwata ke da gidan antinki sai dai zuwa ziyara." Wani irin yanayi na ji a raina, domin ni gaskiya an takura ma rayuwana da yawa. Ban taɓa kawo haka a cikin rayuwata ba sai a yanzu. Bayan motar ta tsaya ne mun fito, na ji muryan yaya na faɗi, "Ki fito mana, ko daɗin motar ne bai ishe ki ba a baki ki koma Abuja a yau?" Sai da Yusuf ya zagayo ya buɗe mini gefen da nake tare da faɗin, "Kaga abokina, kada fa ka mata laifi, koma in ka koma zolayanta yanzu." Aa ya ce, "Ni da kai waye ya yi laifi a gare ta yanzu? Yanzu yanzu nan fa ta gama tambayanka a sauke ta gidan antinta kaki." Bai yi magana ba sai fitar da kafa na ɗaya nema da na waje, bakina na ɗauke da addu'a. Na ɗauko handbag ɗina na fice daga motar. Tsayuwa na daga gefe inda nake kallon Yusuf ya ce, "Bismillah mana Khadija, mu shiga. Welcome to your house, ki saki jikinki, gidanki ne kika zo." A hankali na taka haɗi da gyara mayafin kaina, na ji na tsaya wuri guda haɗi da ɗauko wani yanayi da ya fara ziyarta ta. Suka ƙaraso, ya ɗauko abin da zai ɗauko a motan, ya shigo da kayan cikin gidan. Na bi su a baya. Falo muka shiga, babu kowa a ciki. Ya haura sama inda ɗakuna suke ya shiga, ya bar mu a gurin. Laraba ce ta fito daga kicin tana mana sannu da zuwa. Tana gani na ta ce, "Ashe da amarya kuke tafi, sannu da zuwa, ki zauna mana." Tarban da matan ta yi min da fara'a ne yasa na saki zuciya na saurara mata. Ganin yadda komai yake ne can sai ga ta ta sauko daga sama, fuska ba yabo ba fallasa. Ita ma sannu take mana. Muna ɗan na ɗan duka na gaida ta cikin mutunci daidai lokacin da ya sauko daga sama yana faɗin, "Ku ba su ruwa mana." Cikin muryar ta mai takama haɗi da basarwa ta ce, "Laraba, a kawo musu ruwa da Allah." Tana nan zaune haɗi da faɗi, "Ashe tare kuke tafi?" Na ɗago kaina a kunyace na ce, "Eh anti, mun same ku lafiya." Ya matsa fuska ta yi ta mai da kanta bayan kujera ta zauna tare da faɗin, "Wallahi lafiya." Gorar ruwan da Laraba ta dire a gabanmu ne Yusuf ya ɗauki ɗaya ya ɓalle ya kafa bakin shi ba tare da ya zuba a kofi ba. Yana gamawa ya ce, "To zan je gida domin sun san na zo." Ya ɗago tare da faɗin, "Ƙanwata, a huta gajiya." Murmushi na yi daga inda nake zaune a tsawwale. Ee ya miƙe tare da faɗin, "Buɗe mata ɗakin da ke kusa da nawa, a ciki za ta zauna." Daga haka ya fice daga gidan. Laraba ta umarta da ta je ta buɗe ɗakin, tana nuna mini ɗakin ɗin. Kallon wurin ne tare da faɗin, "Anti, don Allah ni sallah nake so na yi. Za ki shiga ɗaki na ki haura sama, kin san ɗakin domin kuwa ba abin da baki sani ba." Na gyaɗa mata kai a hankali na tashi na ɗauki handbag ɗina da ke saman kujera na wuce. Ta ce, "Baki sha ruwan ba, a kawo miki ne?" "A'a, babu damuwa, zan dawo in sha." Sai da na kai har sama ta biyo ni tare da faɗi, "Bari dai in ɗan gyara in gyaro ban ɗakin kafin ki shiga." Na ce, "Babu komai, zan yi haka." A tare muka shige da ita inda na aje jakana da gilinai ban ɗakin da na tura. Na ji tsigar jikina na tashi saboda wurin babu gyara, ga baki ɗaya babu kyan gani. A gefe na wanke na yi abin da zan yi na fito saboda akwai ni da ƙyanƙyami, gaba ɗaya wurin bai yi kyau ba. Na samu na gama komai inda ta fito min da abin sallah, na gabatar da sallah na, na zauna ina jiran a kira magariba. Ta shigo ɗakin ɗin lokacin su Afan suna can.
Afan, ga antifa. A lokacin na ga ta murmushi, ta ce suna cikin gida, sun je Islamiyya, za su yi sallah, in sun yi za su shigo. Kiran sallah ne da na ji kawai na miƙe na gabatar da sallah a wurin, sai da na yi har da isha'i waya na ya ƙara, ya Amina ce ta kira ni. Bayan na ɗauka ne take faɗin, amarya, Allah sarki mai batun hankali na yau, ni fushi nake da ke ai. Na ga Nasir a nan gidan ne. Suna nan, wani abin ne na ce ki turo a kawo min shi dan Allah. Sauri kawai na ji ta ce ina da mamaki ta ganin nan gidan. To gani a gidan Antifati, tun ɗazun muka zo. To fa Khadija, kin zo garin nan baki sanar da ni zuwanki ba. Ba ta rai ta yi cikin wani irin yanayi, ni ma na ce a gajiye nake yasa ban samu zuwa ba, amma dai ki yi haƙuri, ina nan zuwa. Shikenan, ba zan samu turo su ba, dare yayi, sai dai gobe. Na ce to Allah ya kai mu. Na kashe wayana, wadda kuma duka duka ne ma nan nake son hutawa. Mu je zuwa littafi na gaba, tare suke.